Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana Gaza a matsayin wurin da aka fi fama da yunwa a duniya. A Najeriya, ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta bayyana gwamnatin wato Tinubu a matsayin wadda ta kasa cika alkawuran da ta ɗauka ta ɓangarori da dama.
A ina maganan ci gaba a maganan albashin da baya kai ma'aikaci ƙarshen wata, rabin ma wata baya kai shi. Sun bayan ne ta dama suka karɓe wa ma'aikata ta hagu. Tsadar rayuwar nan na ƙare-ƙaren harajin wutar lantarki, a wayan tarho, tsadan abinci.
To za ku ji martanin gwamnatin ƙasar kan wannan zargi. A ƙasar Togo kuwa, wasu mata ne suka yi waiwaye kan tasirin atamfar Holland a rayuwarsu a lokacin da suke 'yan mata.
Lokacin ma mu 'yan mata in aka kai lefen wata daga cikinmu, mu riƙa muna ƙoƙari mu je mu duba wani irin Holland ne aka sa mata cikin kayanta.
To za mu kuma je Pakistan inda mahukunta suka hana auren wuri, amma yanzu ga Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi cewa baki ɗaya al'ummar Gaza na cikin barazanar yunwa. Jens Laerke na Hukumar Kula da Al'amuran Jinƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Gaza ya zama wajen da aka fi fama da yunwa a duniya. A wani taron manema labarai a birnin Geneva, jami'in ya zargi Isra'ila da rufe hanyoyin shigar da kayan jinƙai zuwa yankin Falasɗinawa tun bayan ɗage matakin na wani ɗan lokaci a farkon watan nan. A baya-bayan nan an yi ta fuskantar rudani yayin shirin rarraba agaji da ke samun goyon bayan Isra'ila da Amurka, inda Falasɗinawa da ke da dama da ke fama da yunwa suka yi dandazo a cibiyoyin rarraba kayayyakin jinƙai. Har yanzu Hamas na duba martanin da za ta mayar game da shawarar tsagaita wuta a Gaza da Amurka ke goyon baya, duk da ta sha faɗin cewa tsarin ya saba da bukatunta da ta gabatar. Amurka ta ce Isra'ila ta amince da daftarin yarjejeniyar. Kakakin Hamas ya shaida BBC cewa shawarar bata ba da tabbaci game da shigar da kayayyakin jin kai ba, ko ma wata alama cewa tsagaita wutar za ta bayar da kafar kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi gargaɗin gagaba takunkumai kan Isra'ila idan har ba a samu sauyi ba a Gaza cikin 'yan kwanaki.
Nous ne pouvons pas laisser la situation durer.
We cannot let the situation continue.
Fassarar kalaman Macron da yake cewa ba za mu ƙyale a ci gaba da haka ba, toshe hanyoyin kai jin kai na janyo wani yanayi da ba za a lamunta ba. Tsohon jagoran jam'iyyar Republican a Ireland Gerry Adams ya yi nasara a karar da ya shigar kan BBC. Masu taimakawa alkali a babbar kotu da ke Dublin sun yanke shawarar cewa an bata masa suna sakamakon wasu shirye-shirye da labari da aka wallafa a shafin intanet, inda a ciki wata majiya da ba a bayyana sunanta ba ta yi zargin cewa Gerry Adams ya amince da kisan wani ɗan Birtaniya kusan shekara 20 da suka gabata. Mr. Adams ya musanta hannu a kisan, inda ya ce BBC ta gabatar da zarge-zarge marasa tushe a matsayin gaskiya. Kotu ta yanke hukuncin a biya shi diyyar sama da dala 100,000. BBC ta yi ta dage cewa tana adalci a labaran da take yadawa kuma tana sa bukatun jama'a a gaba. Kuna sauraron labaran duniyar ne daga BBC. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi dakarun RSF da kai farmaki ba kakkautawa kan ɗakunan ajiyar kayayyaki da ke birnin El Fasher, babban birnin arewacin Darfur da ke Sudan.
The World Food Programme has condemned the repeated targeting of its
A cewar wakiliyar BBC, shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da yadda ake yawaita kai mata hari a El Fasher. Rikici tsakanin sojoji da RSF ya kazanta a birnin a makonnin baya-bayan nan, wanda shine birni na ƙarshe a yankin da ke ƙarƙashin ikon sojoji. Sama da farar hula 500 aka kashe, sannan wasu dubbai sun ɗaiɗaita sakamakon rikicin. Ƙungiyoyin agaji na tara kayan abinci da sauran abubuwan buƙata gabanin saukar damuna, yayin da farashin kayan abinci ke ƙaruwa sannan al'amura na ƙara taɓarɓarewa. Wani babban janar ɗin soji a Pakistan ya ce ƙasarsa da India sun kusa rage yawan dakarun da aka jibge a iyakokinsu kafin arangamar da aka samu tsakanin sojojinsu a farkon watan nan. Janar Sahir Mirza ya yi gargaɗi cewa rikicin baya-bayan nan zai ƙara haɗarin ƙazancewar lamarin a gaba tsakanin ƙasashen biyu masu adawa da juna da suka mallaki makamin nukiliya.
Daga ɓangarorin biyu sun yi amfani da jiragen yaƙi da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa da atilari a rikicin na kwanaki 4. Rikicin baya-bayan nan a watan Afrilu ya samo asali ne sakamakon harin da aka kai wa 'yan yawon buɗe ido a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin India, wanda ya yi sanadin kashe mutum 26. Delhi ta ɗora alhakin lamarin kan abin da ta kira 'yan ta'adda da ke samun goyon bayan Pakistan, zargin da Pakistan ɗin ta musanta. To, labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa kashi 100 na al'ummar zirin Gaza na fuskantar barazanar yunwa. Jens Laerke na Hukumar Jin Ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniyar wato OCHA ya ce a yanzu haka Gaza ita ce wurin da aka fi fama da yunwa a duniya. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
A wani taron manema labarai a birnin Geneva, Jens Laerke ya zargi Isra'ila da buɗe hanyoyi kalilan ne kaɗai da kayan agaji za su shiga Gaza tun bayan da ta ɗage haramcin da ta yi wa shigar da kayan agaji yankin a farkon wannan watan. Wani aikin raba kayan agaji da Isra'ila da Amurka ke marawa baya ya haifar da cece kuce a cikin 'yan kwanakin nan, inda ɗimbin mutane masu fama da yunwa ke tururuwa a wuraren rarraba kayayyakin agajin. A halin da ake ciki kuma, jami'an Hamas sun mai da martani kan sabon daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza wanda Amurka ta ce Isra'ila ta amince da shi. Sai dai Hamas ta ce tana ci gaba da yin nazari akan cikakkun bayanan da ke ƙunshi a cikinsa. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa yarjejeniyar za ta tabbatar da maido da 'yan Isra'ila guda 28 a makon farko, inda za a yi musayarsu da fursunonin Falasɗinawa da dama. A farkon makon nan ne dai wakilin shugaba Trump a Gabas ta Tsakiya ya bayyana kyakkyawan fatansa game da kulle yarjejeniyar dakatar da yaƙin da kuma maido da ƙarin mutanen da aka yi garkuwa da su lokacin harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Yayin da fadar White House ta ce Isra'ila ta goyi bayan sabuwar yarjejeniyar, wani babban jami'in Hamas ya shaida wa BBC cewa abin da aka tsara ya saɓa wa tattaunawar da kungiyarsa ta yi da wani wakilin Amurka a baya. An ce sabuwar yarjejeniyar ta ƙunshi dakatar da yaƙin na kwana 60 da kuma tattaunawa kan tsagaita wuta mai dorewa. Ba a dai bayyana ko waɗannan sun biya bukatun da Hamas ta gabatar na samun tabbaci daga Amurka cewa Isra'ila ba za ta ci gaba da faɗan ba bayan sako mutanen da aka yi garkuwa da su kamar yadda ta yi a watan Maris.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To a daidai lokacin da gwamnatin shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ke cika shekara 2 da soma wa'adin mulkinsa na farko, Ƙungiyar ƙwadagon ƙasar wato NLC ta bayyana gwamnatin a matsayin wadda ta kasa cika alƙawuran da ta ɗauka ta ɓangarori da dama. Ƙungiyar ta NLC ta bayyana ikirarin shugaban ƙasar cewa lokacin wahalar rayuwa ya zo ƙarshe a matsayin yaudara, kasancewar manufofi da tsare-tsaren gwamnatin sun jefa wato fiye da 'yan Najeriya miliyan 150 a cikin tsananin talauci da tsadar rayuwa. Sai dai kuma jam'iyyar APC mai mulki ta bayyana kalaman na NLC a matsayin marasa tushe da ke da alaka da siyasa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyar kwadugun ta Najeriya a ta bakin shugabanta Comrade Joe Ajaero ta ce babu komai a cikin tafiyar wannan gwamnati face maimaita kasawar da gwamnatin da ta gabata ta yi ne, musamman a ɓangaren da ta kira na sabunta fata da manufofi. Haka kuma a cewar Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsaren ƙungiyar kwadugun ta Najeriya NLC, duk abin da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke tinƙaho da bayyanawa a matsayin nasara, kama daga samar da tsaro ko rage raɗaɗin talauci, a wurin su daidai yake da kama hayaki da hannu.
Mun sha gaya 'yan Najeriya a gwamnati ce wanda ta zo a matsayin wato gwamnatin jari hujja. Muna ganin daga hawansu suka janye tallafi, yanda wannan tallafi yanzu har yana ta azabtar da al'umman ƙasa. Mu ba hamayya ba ne, mu wakilai ne na talaka kuma wakilai ne na ma'aikata. In sun ce sun inganta tsaro, to ina roƙonsu da su daina jiragen sama, su yi ƙoƙari su dinga bin hanyar Kaduna, Zamfara, Zaria, a Maiduguri da Borno da shauransu. Yan uwanmu ne talakayan Najeriya suke koka wannan tsaro. A ina maganan ci gaba a maganan albashin da baya kai ma'aikaci ƙarshen wata, rabin ma wata baya kai shi. Sun bayan ne ta dama suka karɓe wa ma'aikata ta hagu. Tsadar rayuwar nan na ƙare-ƙaren harajin wutar lantarki, a wayan tarho, tsadan abinci, ta kanta man fetur ɗin, duk suna tunanin ma'aikata taka suke suna zuwa ofishoshin.
To sai dai jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta mayar da martani ga ƙungiyar ta kwadago ta NLC, inda ta ce babu adalci a maganar 'yan kwadagon, sannan ba su yi bincike mai zurfi ba kafin furta waɗannan kalamai.
Malam Bala Ibrahim shine sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC.
Wato bayanai ne da suka fito daga ƙungiyar kwadago, amma kuma bayanan sun fi kama da bayanan jam'iyyar adawa, a ba wai ƙungiya da ya kamata ta kare haƙƙin ma'aikata ba. Jama'a ne suka haɗu suka kafa jam'iyya da zummar su nemi wasu abubuwa na jin daɗin rayuwa, idan kuma jam'iyyar nan ta kafa mulki za ta yi musu waɗannan abubuwa gwargwadon iko. Bayanan ba su daidai da alƙaluman da masana harkokin tattalin arziki suke badawa ba.
Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na cika shekara 2 da soma wa'adinsa na farko. Kamar akwai wani abu guda da za ku iya nuna wa 'yan Najeriya a matsayin ci gaba wanda zai iya zama kamar kyakkyawar safiya daga maricinta ne ake gane ta?
Abubuwan da suka shafi tattalin arziki. An yi namijin ƙoƙari wajen ganin cewa an sa ƙasar akan turba na ci gaba mai ɗorewa. Daga sanda aka cire tallafin man nan, an ɗauke kusan dala biliyan 10 da da ake ɗauka a baiwa wasu 'yan ƙalilan kawai su sa aljihunsu suna sharholiya. Yanzu babu jihar da bata biyan albashi, babu jihar da bata biyan fansho. Abinda ƙungiyar ƙwadago za ta duba kenan. Maimakon da a ɗau farashi a baiwa wasu 'yan lele, yanzu an saita abin ta yadda gwargwadon ƙarfin kuɗinku gwargwadon ƙarfin dala ko kuɗin ƙasar waje da za ku samu na gaske bisa alƙalaman kasuwa.
Hakan dai na faruwa ne daidai lokacin da a kwanan nan gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke cika shekara 2 akan karagar mulki. To sai dai da dama daga 'yan Najeriya na ganin kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba saboda ƙaruwar tashin kayan masarufi sakamakon cire tallafin man fetur da gwamnatin ta yi da karyewar darajar naira da yiwuwar matsalolin tsaro, musamman dawowar mayaƙan Boko Haram a shiyar arewa maso gabas da 'yan fashin daji da ke kisan jama'a da karɓar kuɗin fansa a arewa maso yamma, inda suke cewa duk da sun zaɓi gwamnatin APC amma ta zame musu abin nan da Hausawa ke cewa ciki mai manta kyautar jiya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ta yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Yayin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya cika shekara 2 akan mulki, za mu kawo muku rahotanni na musamman akan nasarori da ƙalubalen da gwamnatinsa ta samu a ɓangarori daban-daban.
Mutum 17,332 suka rasu a cikin shekarun nan biyu.
Alhamdulillahi, yanzu ba mu da wata matsala. Don bara ma gonan da muka shekara wurin 6 ba mu noma ta ba. Yanzu haka an riga an yi sharan gona, za mu iya noma ta ba wani matsala.
Sanda gwamnatin nan ta hau, fulawa su siga abin da za a ce ake sayar da su bai fi suma 20,000 da zuwa ƙarshen suma 30 ba. Shi siga yanzu akalla ana sayar da siga ya kai 78,000, 79, fulawa 60,000, man jarka bai fi irin 20,000 da wani abu ba. Amma sai da aka sayar da man jarka a 2024 din na at least ya kai 100,000.
Sai a wannan lokacin ma da Allah ya kawo Tinubu sai tsadar ta fita da aka yi wannan ƙari na 30,000, wasu 20,000, wasu 30,000 da wani abu. Gashi dai an yi shi amma ba shi da amfani, domin me? Duk ƙarin dama already ya shige cikin cefanen da za ka yi na wata. Gaskiyan magana, ma'aikata sun sha wahala ko suna kan shan wahala, domin wallahi albashinsu baya isassu.
Sai ku kasance da mu daga ranar Litinin 2 ga watan Yuni har zuwa Juma'a 6 ga wata.
To rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta sun kashe 'yan ta'adda 60 a jihar Borno, wato Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar a daren jiya. Ta ce an samu nasarar karkashe mayaƙan ne lokacin da suka yi yunkurin kaiwa wani sansanin soji hari a wani gari da ke karamar hukumar Gwoza. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
A cikin wata sanarwa da ta fitar da sanyin safiyar nan, rundunar sojin ta ce maharan sun gamu da ajalinsu ne a cikin lugudan wuta da sojojin ƙasa da na sama na rundunar Operation Haɗin Kai suka yi musu. Ko da yake sanarwar ba ta yi wani ƙarin bayani ba, amma wasu majiyoyin tsaro sun ce lamarin ya faru ne a lokacin da mayaƙan Boko Haram suka yi wa sojojin rundunar 26 Task Force Brigade da ke garin Naɓita ƙawanya da tsakar daren jiya. Bayanan suka ce an kwashe sa'o'i ana artabu tsakanin ɓangarorin biyu kafin sojojin su ci ƙarfinsu. Na tambayi Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Intelligence and Security Limited mai bincike kan lamuran tsaro a Najeriya da yankin Sahel, ko me suka sani game da wannan artabun?
To yawanci irin wannan yanayin dama aka ana samun wuyan tantance ainihin yawan wayanda aka kashe din. Idan faruwa al'amarin ya faru. To amma Tantance a ce 60 ɗin ne ko ƙasa da haka ko fiye da haka shi ke da wuya, saboda yanayin yaƙi a wurin da kuma kasancewa yawanci al'ummar da ke wurin an tarwatsar. So samun wanda zai tantance maka ya tabbatar maka, misali wanda ba kasancewa yake tare da ko rundunar sojan Najeriya ba, ko kuma misali ba dai aiki yake da hukuma ba.
Ya kake kallon wannan nuna rashin daddara da su mayaƙan Boko Haram suke yi? Me yake nunawa ganin cewa sun yi yunƙurin kai hari a New Marte a farkon makon nan, shi ma dai kuma an murƙushe su, yanzu kuma gashi sun sake kaiwa a Bita ko kuma yunƙurin kaiwa a Bita?
Shi ta'addanci irin wannan wanda kusan yake da nasaba da addini, yawanci za ka ga shugabannin suna cusa musu wani ra'ayi ne na wato mutum ya sadakar da kai ba tsoron da za a bashi ko abin da za a yi mishi na lahani wanda zai karya mishi gwiwa, don yawanci irin kalamun da ake gaya musu da ababen da ake cusa ra'ayi a cusa musu, za ka ga na kusan sadakar da kai ne da wani lokaci da rayuwarsu. Shi yasa duk da haka ɗin ana kashe su, za haka suna za su ci gaba da kai irin wayannan hararen. To amma daga ɓangaren rundunar sojan Najeriya, lalle wannan abu ne mai kyau. Idan haka ɗin ya ɗaure, to zai taimaka sosai wurin karya ma wasu daga cikin su gwiwa da kuma tabbatar da cewa an samu raguwar irin wayannan hare-hare da ake kai sansanin sojoji a arewa maso gabas.
Wannan dai shine karo na biyu da mayaƙan na Boko Haram suka yi yunƙurin kai sansanin soja hari a jihar ta Borno a wannan makon kaɗai. Sai dai kuma duk ba su sha da daɗi ba a duka wuraren biyu. Ko da yake a makonnin baya sun yi nasarar kaiwa sansanonin sojin aƙalla uku hari a sassa daban-daban na jihar ta Borno, inda suka tilasta wa sojojin ja da baya domin sake shiri. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 16 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To nan gaba a cikin shirin zamu koma Najeriya, amma yanzu bari mu je ƙasar Sudan, inda hukumar samar da abinci ta duniya ta zargi rundunar RSF da yin lugudan rokoki a lokuta da dama akan gidajen ajiyar kayanta a garin El Fashar da aka yi wa ƙofar rago da ke yankin arewacin Darfur ta ƙasar Sudan. Fararen hula fiye da 500 ne aka kashe, wasu dubbai kuma aka tilasta musu tserewa daga birnin a 'yan makonnin nan, a daidai lokacin da faɗa kan iko da birnin ya tsananta. Ga fasarar rahoton Ansoy.
Sudan na fuskantar ɗaya daga cikin matsalolin jin ƙai mafi girma a duniya tun bayan ɓarkewar yaƙi tsakanin dakarun sojin ƙasar da rundunar RSF ta masu kayan sarki fiye da shekara 2 da ta wuce. Hukumar samar da abinci ta duniya ta yi Allah wadai da kai wa cibiyoyin ta hari karo da dama a El Fashir. Ma'aikatan hukumar dai ba su ji rauni ba a hare-haren. Lamarin na zuwa ne daidai lokacin da ƙungiyoyin bada agaji ke hanzarin cika gidajen ajiyarsu da kaya gabanin faduwar damuna lokacin da tituna za su yanke. Masu aikin saka ya El Fashir sun yi gargaɗin cewa halin rayuwa ya zama tamkar wani bala'i. Ƙafa kusan ta ɗauke a kasuwanni, farashin kayan abinci ya yi tashin goron zabi, buhun hatsi kamar gero ya kai dala 1,000, kwatankwacin naira miliyan 1.5 a birnin. Faɗa ya daɗa rincaɓewa a makonnin baya-bayan nan, yayin da dakarun RSF ke neman mamaye birnin na Darfur, wanda kaɗai ya rage a ƙarƙashin ikon sojojin Sudan. A lokaci guda kuma, shugaban da ke kan madafun iko na ƙasar, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya ba da umarnin gudanar da bincike kan zarge-zargen cewa sojoji sun yi amfani da makamai masu guba a yaƙin, kwanaki kalilan bayan Amurka ta yi barazanar ƙaƙaba takunkumai.
A gaida Muntari Adamu Bawa da fasarar rahoton Ansoy. To mata a ƙasar Togo waɗanda a yau shekarunsu ya ja sun yi rayuwa a lokacin da aka yi yayin atamfar wax ta Holland, waɗanda wasu mata a wancan lokacin da ake kira Nana Benz suka riƙa shigowa da su cikin ƙasar ta Togo daga Holland daga shekarar 2060, wato daga shekarar 1960 zuwa shekarar 2000. Hakan kuma ya sa a duk sanda aka aure da budurwa sai an lissafa adadin atamfofin Holland da aka saka mata a cikin kayan lefe. A ziyarar da ya kai ƙasar Togon kwanakin baya, Muhammad Babalala ya duba tasirin atamfar ta Holland a wancan lokaci, ga kuma rahotonsa.
Nana Benz sunan haɗakar wasu attajiran mata zalla ne na ƙasar Togo da suka yi fice wurin kasuwanci da sanya sutura na atamfofi daban-daban da ake kira Super Wax Hollandais a Faransance, lamarin da ya kai ga mata da 'yan mata na ƙasar Togo a wancan zamanin mai da atamfofin Wax Hollandais ya zame musu wani abin da tankar wadda ba ta da atamfofi a ishe ba ta kai komai ba. Hajiya Hajara Muhammad Bello ta shaidi wannan lokacin.
Lokacin ma mu 'yan mata in aka kai lefen wata daga cikinmu, mu riƙa muna ƙoƙari mu je mu duba wani irin Holland ne aka sa mata cikin kayanta.
Wato kuna leƙen asiri kenan.
Don mu ma mu so a sa muna cikin kayan lefe mu lokacin mu ya kai. Shi yasa wannan zamanin kowa ya yi shi, mu duka mun yi shi kuma mun ji daɗi wannan lokacin.
A lokacin auren ki turamin zannuwa na Holland nawa aka?
Eh, a lokacin aure na ni an saka mini Holland guda 12 aka saka mini na atamfofi na wax Hollandais, sannan aka haɗa da waɗansu lesussuka da su bazin da sauransu.
Wannan daga ɓangaren iyayenki ne, daga ɓangaren gidan miji kuma fa?
A'a, daga ɓangaren gidan miji kenan nike faɗi, daga ɓangaren wajen iyaye an sa mini fiye da haka.
Ok, to kun dinga kishi a tsakaninku na sanya sutura na atamfan Holland ko kuma yaya?
Ni dai gaskiya na zauna da kishiya dai, kishin da muka yi na zannuwa muka yi na ado. Don ka tashi da safe ko ba za ka je wani wuri ma, ka yi wanka, ka yi shiri, ka sa kayan Hollandinka, ka zo ka zauna gindin murhu da shi. Na biyu kuma ranar Juma'a muke wanki yawanci, she ka jera Holland kan igiyoyi ko da guda 10 ne Holland zalla, wanda da ba su yi dauda ba ma ka fito da su ka shanya don a gan dai kaman kana da Holland.
Wato tura haushi ke ke wa kishiya.
Don ita kuma ta ji haushi ta fito da nata mu gani. Yau shi ne.
Sunan haɗakar waɗannan mata da suka yi zamaninsu daga shekara ta 1960 zuwa shekara ta 2000 ya ɗaukaka a ƙasashen Afirka, musamman ma na renon Faransa, inda suka mai da ƙasar Togo ta zama babbar cibiyar kasuwanci, inda ake zuwa saro atamfofin wax na Holland, ya sa kuma mata suka shahara da sanya atamfa ta wax Hollandais. Aishatu Dauda, wata dattijiya, na ɗaya daga cikin waɗannan mata.
A lokacin gaskiya dattijo na aura, wallahi ko ya ga mace bakin hanya ta ɗaura zani, sai ya so mun kawai na zaune zan gan an hulgo min zani bisa kan cinya. Allah ji kanshi da rahama. In ma dan abin ga mayafi ya gani sai ya so ya kamun shi sa mun ji daɗin auren dattijawa. Ni da kana mu taɓa kiɗa kuɗi na sai zani ba, sai dai so mun.
Kenan she mu ce duk suturan ki ga baki ɗaya na Nana Benz ne a wannan lokacin.
Na Nana Benz ne gaskiya, na Nana Benz ne lokacin sutura na duka ba ƙananan zanuwa. Duk Nana Benz ne wallahi, daga takalmi har zani har ɗan kwali har mayafi, lokacin ba hijabi.
Zai yi wuya a bada adadin matan da suka kafa haɗakar Nana Benz, kawai dai sun sa wa kansu wannan suna ne domin nuna tausayi da suke da shi ga marasa ƙarfi, saboda haka na yake da ma'anar uwa a harshen Mina na kudancin Togo. A lokacin da Benz yake nuna ƙirar motocin da suke hawa, waɗanda su ne kawai Marsandi samfurin Benz. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Lome a ƙasar Togo.
To shugaban ƙasar Pakistan Asif Ali Zardari ya amince da wani ƙudurin doka da ke nufin kawar da auren wuri a birnin, wato a birnin Islamabad. A ƙarƙashin sabuwar dokar yanzu sai yara maza da mata sun kai shekara 18 da haihuwa kafin su yi aure a babban birnin ƙasar. Ga fasar rahoton Ambarasan Ethirijan.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ana ƙiyasin akwai kimanin yara miliyan 19 da aka yi wa auren wuri a Pakistan, wanda shi ne ɗaya daga cikin alƙaluma mafi girma a duniya. Masu fafutuka da 'yan siyasa sun kwashe shekaru da dama suna ta ƙoƙarin kawar da wannan al'ada, yayin da suke fuskantar turjiya daga masu tsatsauran ra'ayin addini. A cewar sabuwar dokar, a yanzu za a ɗauki auren wuri a matsayin laifi a birnin Islamabad da kewaye. 'Yan uwa da malamai waɗanda suka tilasta wa yaransu auren wuri za su fuskanci ɗaurin shekara 7 a gidan yari. Masu tsatsauran ra'ayin addini sun nuna adawa da ƙudurin dokar, suna masu cewa ya saɓawa addinin Musulunci kuma ya saɓawa al'adun al'ummar Pakistan.
A baya dai mafi ƙarancin shekarun aure ya kasance shekara 16 ga mata, yayin da aka ƙayyade na maza a shekara 18 da haihuwa. An taɓa gabatar da irin wannan doka a lardin Sindh shekaru 10 da suka gabata. Masana sun ce auren wuri yana hana 'ya'ya mata karatu, yana kuma jefa lafiyarsu cikin haɗari. Alƙaluma sun nuna cewa kudancin Asiya ne ke da mafi yawan adadin yara da aka yi wa auren wuri a duniya.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To idan muka koma Najeriya, yayin da ya rage mako guda a yi bikin babbar sallah a ƙasar, wasu masu niyyar yin layya sun ce sun fara wato sauya tunani saboda tsadar rago. Ana matuƙar kokawa da tsadar rayuwa a Najeriya, yayin da masu sayar da dabbobi ke cewa kuɗin sufuri ya ƙara ta'azzara farashin raguna a bana. Abokin aikinmu Ahmed Wakili ya leƙa wata kasuwar 'yan awaki da ke yankin Maraba a jihar Nasarawa, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A nan ina kan babban hanyar Abuja zuwa Kefi, daura da garin Masaka, ga raguna nan baje iri-iri, ƙarami da babba, har da raƙuma, shanu da dai sauran dabbobi da aka kawo su daga wasu jihohi. To hakan ne yasa na samu shi shugaban wannan kasuwa, inda na tambaye shi ko yaya yanayin kasuwanci ke tafiya.
Sunana Yakubu Sani. Gaskiya rago bana ya fi tsada akan shekarar ta wuce. Sannan kuma shekarar ta wuce bara rago ya fi yawa akan wannan shekara. Ba dalilin komai ba, har da mota tana ƙara ma rago tsada. Bara ana buga ma rago ɗari 3,500, 3,000 in an samu sa'a lokaci. To wannan karo sai a buga ma rago ma kusan 10,000, 8,000 in an samu babban mota ma kenan.
To yaya yanayin dabbobin? Wai shin masu saye ma suna zuwa kuwa?
Ana zuwa ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Ai ka ga yadda wurin yake. Bara kamar yanzu in ka zo nan za ka ga mutane ne cike ko ta ina, wannan ya zo nan ya ja, wannan ya zo nan ya ja.
Ga wasu masu saye suna tsaye suna jira. Malam, na ganka a tsaye da kuɗi a hannunka, kai ma ka zo sayan ragon ne?
Sunana Muhammad Idris. Na zo sayan rago, amma gaskiya ragunan ne ba kamar yadda muke tsammani ba.
To kamar na nawa ka zo saye?
Na zo sayan kamar na naira 150,000 zuwa 180,000, amma gaskiya sun yi ƙanana, ba su ma kai yadda za a ce a yanka ba.
To gaskiya kam wannan shekaran fa ba kamar wancan shekaran ba ne. Ragon 150, 100,000 kam gaskiya wani ma zai rena shi game da layya, har ga Allah.
Masu sauraron ka da kilan su ce kilan raguna za su fi sauƙi a nan wurin ka, gashi kuma kana cewa na 160 ko 150 yayi ƙarami.
To haka ne, abin yana tafiya fa a haka ne, ba wai laifin mu ba ne. Tunda domin Allah mu ma muna siya ne dan mu siyar. Kuma ka sai abin Allah ya kawo da rabo sai ka samu fa ka siyar. In kan baka samu ba, domin Allah wani zaka dan ja har inda Allah ya yi.
To yanzu malam, ya za ta kasance kenan?
Eh to gaskiya yanayin abun kam ya riga ya canja, ba yanda mutum zai yi. Abun da kake tsammani 150,000, an zo an ce maka 250,000, kaga ina maganan nemo 100,000 kenan.
To yanzu me abin yi?
Eh, ko in samu wanda muka haɗa muka ɗan saya abun da muka saya, ko dai mutum kuma ya sayi nama kawai a sa wa yara a miya a gida, ganan layya ta tashi.
To yadda ta kasance a babban kasuwan raguna da ke kan hanyar Abuja zuwa Kefi a garin Masaka kenan. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga hanyar Abuja zuwa Kefi a jihar Nasarawa a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Yayin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke cika shekara 2 akan mulki, shirinmu na Ra'ayi Riga a wannan mako zai mayar da hankali akan gudunmuwar matasa wajen ceto dimokuraɗiyya a Najeriya.
Abubuwa da yawa da suke faruwa kamar a ƙasarmu Najeriya, duka abubuwa sun ja baya, noma, harkar tsaro. Za ka zo ka gama shekara 20, 30 daga primary school zuwa haka gama digiri, za ka ƙare rayuwarka a matsayin matashi. Ina ma za ka samu aikin?
Ai su matasan su ne tushen al'umma. So idan su ba su tashi sun haɗa kansu ba, sun molda kansu ba, ta yaya za a yi a samu ma gwamnati na asali?
Akwai 'yan uwana matasa da dama waɗanda suka sami wato daman kasancewa a gurabe na mulki da shugabanci a Najeriya. Wasu sun zama gwamnoni ba su kai shekaruna ba, amma sai a tsaya a lura wace irin rawa ce suka taka. Wato manhajan shugabanci a Najeriya shine ya rushe.
Sai a tara domin jin shirin wanda aka riga aka naɗa a garin Kaduna. Kamar yadda aka saba, zai zo muku ranar Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare.
To masu sauraro, a nan za mu sallama da ku a madadin kowa da kowa. Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga sashen Hausa na BBC.